Cutar da kai, babi na 89. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cafe su suka yi a lokaci ɗaya cikin tsananin farin ciki da faɗuwar gaba tare da rungume su tsam a jikinsu. Samar na cewa, "Masha Allah, kai kaga wasu kyawawan twins masu matuƙar kyau da tsananin kama da kai." Murmushin gefen baki Muradi yayi cikin sanyayyar muryar shi ce, "Wallahi na gani, wannan idan wani ya gansu ɗauka zai yi 'ya'yana ne." Yi maganar a daidai lokacin da sama da suka shigo falon gaba ɗayansu, wanda Kisana da suka baro tsaye a waje. Cikin tsananin tashin hankali da fargabar dawowar Muradi, nan ganinsa ya rikita mata tunaninta. Gaba ɗaya kallo ya koma kansa Samar rungume da Sa'aryan, yayin da hannun Samar ke kan Jiniyo yana shafawa cikin tsananin farin ciki. A natsa Kisna take tafiya tamkar kazar da kwai ya fashe mawa a ciki har ta shigo falon, ta samu guri ta raɓe jikinta, ta tsare Muradi da only eyes ɗinta da su masu taɓa zuciya a duk sanda ta ɗaura idanuwanta akan mutum. A hankali take sauraron maganar su wanda ke sake bugar mata da zuciya da gangar jiki tare da hargitsa mata lissafi, domin ko babu wanda ya yi ƙoƙarin furta Muradi cewar su Aryan 'ya'yansa ne. To me hakan yake nufi? Ta yi wa kanta tambayar da bata da mai bata amsa sai Daddy ko Momi. Fitowar Momi ya sa Muradi saurin sauƙi Arabi yana ja masa kumatu, ya isa gabanta da sauri ya durƙusa har ƙasa yana gaishe ta cikin tsananin girmamawa da farin ciki. Ta kai hannuwanta bisa kafaɗinsa, ta miƙar da shi tsaye, ta rungume su a jikinta tana dariyar murna. Yadda ta yi wa Muradi haka ta yi wa Samir. Sannan suka samu guri suka zauna gaba ɗaya akan kujera. Wanda Kisna wacce ta ji gaba ɗaya ta muzanta a gurin dan yanayin yadda take kallon Muradi sai ka yi mamaki, tamkar dai ba wannan Muradin ne da ada ko ƙaunar kallonsa ba a sanyi ba. Shi ko da wasa ya ƙi kallon inda take, gaba ɗaya ma tattara hankalinsa yi akan sauran 'yan uwansa da ke zaune suna hirar yaushe gamo. Wani irin faɗuwar gaba da tsoro ne suka mata da ramikiya kamar ta saki fitsari mai zafi a wando. Tsabar yadda gaban take dukan tara tara. Duk wata gaba da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta mata rawa take yi, kallo ɗaya zaka mata ka gane hankalinta a matakar tashe yake, kuma daman ta yi expecting ba zai kalli inda take ba. Kuma gashi hakan ta faru. Hannunta da ke rawa Aryan ya kama a hankali yana jin ta alamun yana son ta zauna cikin mutane. Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Baba na, mu je ɗaki." Take ni ba hanyar ɗaki da ita suka shige ɗakin Momi, dan nan ya fi mata sauƙin shiga. Nan nan ajiyar zuciya Momi ta sauke, kana ta mai da hankalinta kan Arif, shi ma ɗakin da suka nufa ya shiga da ɗan gudun sai yana kiran sunan Aryan. Ta girgiza kai kawai don ta san za a rana ɗaya baya zama idan babu ɗaya. Sannan duk inda uwarsa take suna makale da ita saboda akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Tunda Aryan ya kama hannun Kisna suka shiga ɗakin, Samar ya ɗago idanuwan shi tsirawa bayan su ido har zuwa sanda Arif ya bi su, idanuwan shi na kansu, ƙirjinsa na wani irin bugawa da ƙarfi yayin da zuciyarsa ta shiga tunani da wasu wasi. Shi ko Muradi har lokacin bai ɗaga ba bare ya san wainar da ake toyawa. Mummy sai faman kallon yaran ta take ta suka canza suka ƙara kyau, suka ci gaba da hira kafin daga bisani ta ce su tashi, an gama shirya dining table. Abinci kala huɗu suka je suna hira da uwarsa suna zuba mata santi. Sai bayan la'asar suka tashi saboda gabatar da sallah. Bayan sun idar da sallah, Muradi yana zaune saman sallaya. Tunanin tagwayen da ya gani a gidan masu tsananin kama da shi suka bijiro masa, wanda tan kallo ɗayan da ya yi masa suka sa shi faɗawa cikin ruɗu da ruɗewa. Tsawon wasu awanni ya ɗauka yana tufka da warwara akan yaran waye masu kama da shi haka. Shi meye ma dalilin da ya sa zai damu da yaran da ya san ba shi da wata halaka da su? Son su nake, zuciyarsa ta faɗa masa haka. To ma 'ya'yan waye? Ya sake tambayar kansa, babu mai bani wannan amsar sai Daddy, tunda Samar ya tambayi Momi amma babu wani gamsasshiyar amsa daga gare ta. Asali ma share tambayar shi a lokacin da ya tambaye ta, ta yi ta ƙoƙarin tura masa abincin. Tunda Kisna ta shiga ɗakin Momi ta kwanta, bata sake yunƙurin fitowa ba, sai su Aryan ne suke shige da fice tare da tsalle-tsalle. A hankali zuciyarta ta yi zurfi gurin tunanin mutumin da take tsananin sana'a da wanda yanzu ya zame mata abin son da abin muradinta. Tun daga ranar da tunaninsa ya sarƙafe ta bata sake samun sukuni ba, har mamakin kanta take. Kullum cikin damuwa take akan shi. Har Momi ta shigo ɗakin bata sani ba, sai da ta girgiza ta sannan ta yi saurin dawowa hayyacinta. Cikin tsoro ta ga tana kallon ta. Menene kuma na dogon tunani haka? Ta soma in ina tana cewa, "Babu komi Momi." Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina miki magana ko baki sani ba? Na jima ina tsaye ina kallon ki kina jujjuya kai alamun damuwa. Zama Momi ta yi a bakin gado ta sanyaya murya, "Na san matsalar ki bata wuce abin da kika aikata Muradi ba. Shawara ta a nan, kar ki damu kanki da yawan tunani. Idan ya huta ki same sa cikin ruwan sanyi ki bashi haƙuri. Duk da yayi fushi mai ƙarfi da ke, amma insha Allah zai huce." "Ni wallahi Momi ba zan iya samun sa ba.
Baki ga yadda ko kallo na baya sanyi ba. Ni yanzu ma wallahi tsoro yake bani. Ki dai taimaka momi, ki neman min afuwa, don na san muddin ke ce kika masa magana zai yafe min. Tunda ni na yi laifin ba ai dole ki ce haka. Idan zaki cire wannan tsoron ki fuskance sa, ki cire, ki nuna masa kin yi nadama. Idan ta kama ki zubar da hawaye a gaban sa ki, muddin zai sako da shi daga dogon fushin da yayi da ke. Ta karasa maganar tana shigewa bayi domin ɗauro alwalar sallar magariba. Shiru suna ta yi tana nazarin maganar momi, ta je ne ko kar ta je? Wata zuciyar ta ce ta je, yayin da wata zuciyar ta yi mata gargaɗi. Shawarar kyakkyawar zuciyar ta ta ɗauka, don haka ta miƙe ta nufi ɗakin ta, ta shiga ta yi alwala, ta fito ta tayar da sallah. Ko da ta idar, ta daɗe tana zaune cikin zulumi da tunanin madafar dafawa akan zuwan ta gurin Muradi. Bata tashi a gurin ba har sai da ta yi sallar isha'i. Cike da sanyin jiki ta miƙe ta cire hijab ɗinta, ta ninke ta ijiye shi a ma'ajinsa. Ta fito zuwa falon da zumar ɗauko su Arab domin yi musu wanka, dan ta san lokacin baccin su yayi, gashi gobe akwai school. Zaune ta iske shi, shi da su Samar har ma da Sadiq da ya haifa da Masi suna hira, yayin da Aryan ke kwance a jikin Muradi, idanuwan shi alumshe, idanuwan shi alumshe. Bai san ita ce ta shigo falon ba, don haka ya ɗago kyawawan idanuwan shi waɗanda suka wadata da zarazaran gashin ido ya kalli inda take. Ganin ita ce yasa ya saurin ɗauke idanuwan shi ya maida wani gefe daban yana furzar da iska. Duk mutanen da ke gurin sun lura da abin da yi, sai dai babu wanda ya nuna damuwarsa. Sannan ku ta farta a hankali suka amsa mata da yawa a tare, wanda Muradi da wanda ya bala'in haɗari tamkar ya ga mutuwarsa. Ta ja ta tsaya tana watsa da yatsun hannunta. Ya Sadiq ya kalle ta yana cewa, aka yi kanwata, ya halar Aryan zaki ɗauka? Ta gyaɗa masa kai alamun i. Muradin na jin haka ya ware mata hannuwansa duka alamun ta zo ta ɗauke sa. A hankali ta dinga takuwa zuwa inda yake, ƙirjinta na dukan tara yayin da numfashinta ke sama da ƙasa yana barazanar ɗaukewa. Ta kai hannu jikin Aryan cikin rawar jiki, wani irin ɗauke numfashi na wucin gadi har sanda ya ji ta ɗauke yaron a jikinta, sannan ya sauke numfashi, sai dai rawar da jikinta ke yi ya sa yaron cewa a hannunta zai faɗi ƙasa. A matuƙar gigice miƙe tsaye, bai san sanda ya isa inda take ba, ya kai hannuwansa duka zai tare sa. Ita ma cikin tashin hankali ta kai hannuwanta, a tare hannuwan sai isa jikin Aryan, wanda tuni tsoro ya sa shi ƙalla gigitaccen ƙara. Gaba ɗaya mutanen da ke zaune suka miƙe tsaye cikin tashin hankali, hannuwan ya sauka a kan nashi. A matuƙar tsorace ta ɗago, ƙirjinta na bugawa, shi ma kallon ta yi tamkar ya tsinka mata mari. Ganin sa ta yi careless da taron tunanin me take da har za ta kashe yaron mutane. Wani irin dogon tsaki ya ja yana sakar mata yaron ta hanyar zara hannuwansa ya koma mazauninsa. Allah ya kiyaye, in ji cewar yaya Badamasi, wallahi da ya fi da kan shi ne ya bugu akan tayis. Ta runguma Aryan a kafaɗanta ta nufi hanyar sama tamkar bata da lakka. Suna nan zaune ta sake saukowa ta shiga ɗakin mami ta ɗauko Arif. Har ƙarfe 10 suna zaune a falo suna hira. Muradi ya miƙe a hankali ya nufi fat ɗin Daɗi, ganin har a lokacin bai fito ba. Dadi na zaune a bakin gadonsa sanye da jallabiya baƙa mai gajeren hannu, ya kalli Daɗi, shi ma idanuwan shi na kansa. Ka shigo, ina shirin fitowa mu yi hira ta musamman. Na nauyin ajiyar zuciya Muradi ya sauke, kana ya janyo ƙaramar stool ya zauna yana fuskantar Daɗi da ke zaune yana kallon sa. Har lokacin gaba ɗaya Muradi idanuwan shi na kan Daɗi, yana tunanin ta inda zai ɗauko masa batun twins ɗin da ya gani. Ya rasa dalili, haka kawai yake son sanin 'ya'yan waye. Cike da sakin fuska Daɗi ya ce, ɗana, ya bayan rabuwa, ya Nawal? Na yi bincike akan mahaifinta, babban mutum ne a ƙasar nan. A zahirin gaskiya na ji daɗin gidan da gaje neman aure. Zaka auri macen da ta fi suna a komai, sannan ɗiyar mai arziki wanda ya fi ni. Bai fi ka a komai ba Daɗi, don ganin ka nake tamkar sarkin sarakunan duniya. Sannan matsayinka ya zarta na kowa duk duniya bayan Allah da manzansa, kai ne jagaba a cikin duniya ta da rayuwata. Idan har kana cewa mahaifin Nawal ya fi ka, zan iya fasa aurenta. Ya karasa maganar yana sauke numfashi da ajiyar zuciya. A tare murmushin jin daɗin Daɗi ya sakar masa, yana ƙara jin soyayyar Muradi na ratsa shi. Yaron ɗan halak ne, ya san abin da ake cewa mutunci da halacci, shi yasa a kullum yake zubar da hawaye idan ya tana abin da suna ta yi masa, wanda har abada ba zai daina wannan kukan ba muddin ba a ƙarƙashin sa ya ganta ba. Dadi ya kira sunansa murya a sanyaye. Daɗi ya sake tsare shi da idanuwansa da suka ɗan fara manyanta ya ce, aka yi Muradi, ka faɗa min matsalar ka don na kamar kana cikin damuwa. Fatan ba wani abu ne ya faru ba daga dawowar ka. No Daɗi, babu komai, sai dai tunda na shigo gidan nan na ga wani abun mamaki wanda ya daure min kai har ya hana ni sukuni. Yayi shiru ya kasa ci gaba da magana. Ɗakin ya ɗauki shiru na kusan minti 10. Yadda Muradi bai ci gaba da magana ba, haka Daɗi yana zaune yana ci gaba da kallon sa, yana sauraron sa ya ji me zai ce. Numfasa Muradi yayi tare da haɗa hannayensa guri ɗaya sannan ya ci gaba da magana. Waɗancan yaran tagwaye da na gani 'ya'yan waye Daɗi? Wallahi tun da na ɗaura idanuwa na akan sanar tsigar jikina sun miƙe, na ji zuciyata na tsinkewa.
Wanda na rasa dalili. Dole ka ji tsigar jikinka sun tashi saboda waɗannan 'ya'yan 'ya'yanka ne. A matuƙar firgice Muradi ya tsare Dadi da kyawawan idanuwan shi yayin da gabansa ke wani irin bugu da sauri. Take ya shiga kokawa da numfashinsa da ke barazanar ɗaukewa. Tsabar fargaba. Ta ina 'ya'yan za su zama 'ya'yansa? Ya tambayi kansa. To ko Anti Ummi ta haihu ne bayan tafiyarsa? Ya sa Dadi ya faɗi haka tunda ya san 'ya'yan Ummi 'ya'yansa ne. Kai, Anti Ummi ba za ta haihuwa ba tare da ya sani ba. Sadiq kuma ɗiya mace aka haifa masa shi da yaya Badamasi ya yi tunanin duniya, amma san bai gano ta inda yaron suka zama nashi ba. To ko 'ya'yan Kisina ne? Kwakwalwarsa ta sake tambayarsa. Numfashi ya sauke tare da furzar da iska mai zafi. Lallai 'ya'yanta ne tunda suna kama da juna da ita. Za ta iya haifar yara masu tsananin kama da shi. Gashi ma tunda ya shigo gidan sun fi makalewa a jikinta akan sauran mutanen gidan. ‘Ya'yanka ne na cikin ka Muradi, lokacin da ka saki Kisina tana ɗauke da cikinka. Sai daga baya muka fahimci haka. Na hana a faɗa maka ne saboda kana cikin damuwa, damuwar da za ta sa ka yi rejection ɗin jininka. Sai dai na yi imani idan zuciyarka ta yi sanyi za ka yi farin ciki da samun su. Bai san sanda ya zube gaban Dadi cikin tsananin faɗuwar gaba yana cewa, "Dadi, dan Allah me yasa ka min haka? Why Daddy? Duk tsananin damuwar da Kisina ta jefa rayuwata ciki ba zai sa ni yi maka wannan sakayyar ba. Sannan me yaran nan suka min da har zan guje su alhalan su ɗin jini na ne? Ai laifin Kisina ba zai taɓa shafar yaran nan ba Dadi, ba zan ɓoye maka ba, ban ji daɗin wannan al'amari ba, amma babu yadda zan yi domin kai ɗin tamkar uba ne. Ko ma na ce ka fi uban da ya kawo ni duniya. A yanzu babu Kisina a rayuwata, amma yara na na nan. Na ji ina matuƙar ƙaunar su, ƙaunar da ban taɓa yi wa wani halitta a duniya ba. Wallahi ina son su Dadi." Ya ƙarasa maganar hawaye yana cika masa ido. Ka yi haƙuri Muradi, tunda ka je babu daɗi, haka Allah ya rubuta cewar ba za ka san da zamansa ba sai a wannan lokacin. Muradi ya sake kallon Dadi ya ga shi yake kallo, yana sakar masa murmushi yana girgiza masa kai. Ba kuka ya dace kai ba, farin ciki ya dace kai, sake samun wasu 'ya'yan kana raye. Shekara 3 Dadi ina da yara ban sani ba, ni fa abin tausayi ne. Ya karasa maganar yana hawaye, karo na farko da Dadi ya ga bacin ransa. Shi kuma har ga Allah ya yi haka ne don kar hankalinsa ya rabu gida biyu. Kai ba abin tausayi ba ne tunda kana da mu, sannan ka yi wa mahaifinka afuwa bisa kuskurensa. Na ƙi sanar da kai abin alkhairin da ya same ka. Cikin tsarkewar murya ya ce, "Haka ne, haka ne Dadi. Na gode, na gode, na kuma yarda na amince kai ɗin uba ne na gari a gare ni. Ka daina neman afuwa domin baka yi komai, don duk abin da ka yi daidai ne a rayuwarmu. Allah ya ƙara maka lafiya." Dadi ya lamshe idanuwan shi ya buɗe yana kallon sa. Sun daɗe suna tattaunawa har ya shiga tsara yadda za a je neman masa auren Nawal. Muradi ya yi murmushi tare da cewa, "Ba yanzu ba Dadi, sai zuwa gaba. Haka za ka yi ta zama babu aure? Sam ba zan yarda da wannan tsarin ba." Sai gurin da ya ɗaya saura ya fito ya nufi ɗakinsa cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Ranar da ƙyar bacci ya ɗauke sa, kamar ya tashi ya je ɗakin da yaran suke sake ɗaura idanuwansa a kansu. Washe gari tun da Kisina ta idar da sallar asuba bata koma bacci ba, ta soma ɗauko uniform ɗinsa Aryan da school bag ɗinsa da duk wani abin amfanin su ta ijiye a kusa. Sannan ta tashe su ta yi wa yaran ta wanka ta shirya su don ƙarfe 7 saura motar school ɗin su ke zuwa ɗaukar su. Ta ba su abinci sannan ta zuba musu wanda za su tafi da shi. Bayan sun wuce ta shiga kicin ta fira Arish da yawa don ta san sun ƙaru a gidan. Ta soya Arish da kwai, ta dafa ruwan zafi, ta zuba flax, ta yi farfesu da white rice. Ƙarfe 9 daidai ta shirya dining, ta koma ta gyara kicin, sannan ta koma ɗakin ta ta yi wanka ta koma bacci. Ba ita ta tashi ba sai gurin 11, lokacin ta na mutanen gidan sun tashi sun yi break. Ta shiga bayi ta fito zuwa ɗakin Momi ta gaishe ta, "Sannu da aiki mama na, na tashi na ga kin yi aikin gidan, kowa ya yi break banda Muradi. Na je ɗakin sa na tashe sa, ko saukowa ne ya yi break ya koma ta ƙi, gashi mutane ma sai zuwa suke masa sannu da zuwa, amma ya ƙi fitowa, wai ramuwar bacci yake. Sai dai kawai ki dafa masa shinkafa da wake da miya, na san da yunwa zai tashi. Idan kin gama ki kai masa ɗakin sa." "To Momi, bari na je na ɗaura." Ta fita zuwa kicin, bayan ta gama ta zuba a kula ta ɗaura akan tire da spoon da plate, ta ɗauka ta nufi ɗakin su. Nan da nan ya yi wa kansa masauki ta same shi falo zaune akan doguwar kujera yana sanye da singlet da gajeren wando. Kunnensa manne da waya. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci ilahirin jikinta saboda ganin kyakkyawar fuskarsa. Babu abin da ya zo zuciyarta sai rayuwarsa a da, a lokacin da take da damar yin yadda ta ga dama da shi. Amma hauka da ruɗin duniya ya sha kanta. Ta ja ɗan ƙaramin tebul ɗin gilas da ke tsakiyar falon ta ɗaura kular abincin a kai, ta zuba masa abincin cikin filet, ta sa sufa murya a sanye ta ce, "Ga abinci nan," in ji Momi. Ta faɗi haka ne don ya ci, amma ya share ta ya ci gaba da wayarsa. Ta dawo ta bayansa tana son yi masa magana akan ya yafe mata abin da ta yi masa, sai dai tana jin tsoron yadda zai bata amsa. A hankali ya janyo kwamfuta ɗinsa ya kunna, gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa sakamakon ganin hoton wata da bata san.
Ko wace ce ba a fuskar sikirin ɗinsa. Ta sha makeup, idanuwan ta manne da space. Shiru ta yi na minti 10 tana kallon ta, sannan ta ce, "Bari na shiga na gyara maka ɗaki." Shi ma banza yi mata, ta shiga ta gyara ko ina ta fito. Har lokacin bai kalli inda plate ɗin abincin yake ba. "Baka ci abinci ba," ta yi magana gabanta na faɗuwa. Wani irin ɗagowa ya yi zuba mata idanuwan shi masu firgita ta yanzu, sannan ya yi mata wani kallon rainin hankali wanda ya sa jikinta ya kama rawa, sannan ya fara magana a daga cikin zafin zuciya. "Ni ne zan ci wani abu daga hannunki haka kawai ki je ki zuba min shinkafar bera? Idan kina tunanin akwai ranar da hakan zai faru, ki daina, don har abada ba zan ci abincin hannunki ba. Ke ma me yasa kika min magana ne? Ba ki ga alamun bana buƙatar komai daga gare ki ba? To be your face and last, ba za ki sake min magana ko yi min tayin wani banzan abincin ki." Ina gama faɗar haka ya miƙe ya shige bedroom ɗin, sai ya bar ta tsaye cike da tausayawa kanta. Kusan minti 10 tana tsaye tana sauke numfashi, sannan ta bata kai tsaye ɗakin ta ta nufa, ta shiga zarya a ɗakin. Kwakwalwarta na neman mafita, ita ko ba zai ci gaba da rayuwa da ita ba, ya bata dama ta roƙe shi gafara. Bayan kwana 2 da yamma yana zaune ya yi wa 'yan uwansa maza da mata alert ɗin kuɗi, maza 2 miliyan, mata 1 miliyan. Ya ce kowace ta yi tsaraba da shi, kasancewar bai yi masa tsaraba ba. Cikin farin ciki Antomi ta kira shi tana masa godiya. "Ba Antomi, ki daina min godiya a duk sanda na yi miki wani abu. To Allah ya raya su Aryan, dan na san zuwa yanzu ka san komai." Numfashi sauƙi ya ce, "Kasa haƙuri ne na tambayi Daddy dan kamar mu da yaran ta ɓaci." Aikin yi pop up Anto Ummi, da kin kira ni kin bin albashir samun su, wallahi da sai abin da kika zaba zan baki tukuici. Umarnin Daddy muka bi, yanzu ma na san idan rabo na ya rantse zan samu. Ok, ki fara tunanin irin business ɗin da za ku ke da su Zahara. Ina son kafin na koma zan baku jari ke da su. Masha Allah, aiko mun gode, su ma ina taya su godiya kafin su kira. Ku yi tunani mai kyau, don na zarar an gama bikin Madu zan wuce. To kai fa sai yaushe naka auren? Na ji mami ta ce ka samu mata. Eh to na samu, amma gaskiya ba yanzu ba, sai nan da shekara 2. Karka ce haka, rayuwa babu tabbas Muradi. Nan suka ci gaba da tattaunawa. Daga ƙarshe suka yi sallama. Bayan sati ɗaya tattara ya koma Westwood Hotel da zama, saboda baya ƙaunar ganin Kisina, dan ya lura bakinta akwai magana, shi kuma baya son abin da zai sake haɗa su. Bancin darajar su momi da yaransa, da ma daina zuwa gidan har abada. Da misalin ƙarfe 6 sai ga Jabir abokin Madu ya zo wurinsa don yana son su tattauna akan biki. Kasancewar shine babban abokinsa, sai dai bai same su a gida ba, hasali ma falon babu kowa. Daga Kisina sai twins, ya kamo twins yana wasa da su, suka gaisa da Kisina. Bayan sun gaisa ya ce ta zo waje, yana son ganin ta. Babu musu ta miƙe ta fito, twins na biye da ita har inda yake tsaye jikin motarsa. Ya kalle ta sama da ƙasa, ya kalli yaran ta yana murmushi, ce, "Gaskiya Kisina kin iya haihuwa, yaran nan na da matuƙar kyau, ga shiga na gode sosai, ko zaki bani su?" Ta yi murmushi wanda yake bayyana ainihin kyawun ta, sannan ta ce, "Babu matsala, an baka, ina godiya kuwa." Malama ki suna shirye-shiryen bikin? Alhamdulillah. Nan da ya fara jin ta da hira har ya fito mata da manufarsa. Ba mu zancen ɓoye-ɓoye ki suna, ina matuƙar son ki, kuma da aure ina fatan zan samu karɓuwa. Suna cikin magana ta kamar an ɗauki ɗaya daga cikin yaranta an wulga su. Ta ɗago kanta da sauri don ganin mai wucewar. Muradi ta gani cikin shigarsa ta koyaushe, wato ƙananan kaya, har ya gota su riƙe da hannun Aryan. Arif na kafaɗansa, karewa bayansa kallo ta yi, sannan ta sauke numfashinta a ranta ta ce, "Waɗannan yaran za su iya zama min makamin komawa ta gare ka nan kusa," don ta lura da yadda yake bala'in son su duk da bai san matsayinsa ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Cutar da kai, babi na 90. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ci gaba da sauraron Jabir kafin daga bisani ta ce za ta yi tunani akan sai amshi wayar ta yi kiran nambar sa har sai da ta shiga, sannan ya mika wayar ya ce, "Ga namba ta nan, ki yi saving. Duk abin da kika yi tunani akai ki faɗa min, amma zan so a ce kin yi tunani mai kyau a kaina." Ta ce to. Ta shige cikin gida cikin jin wani irin faɗuwar gaba wanda ya sanya ta rufe idonta, don Muradi na zaune a falo. Har yanzu a gayi da wuyansa yayin da Arif ke kwance a jikinsa suna zuba masa shirme. Nan ta wuce su ta haye sama don lokacin sallar magariba ya kusa. Shiru shiru Jabir na jiran amsa daga Kisina, amma shiru. Kira kam kullum sai ya kira ta sama da sau 20, amma ba ta ɗauka. Da ya gaji ya fito ya faɗa wa Madu, "Gaje ka samu uwar ɗakin ta, za ta shawo maka kanta cikin ƙanƙanin lokaci." "Wace ce kenan? Ka faɗa min inda take za ni nan take," ya faɗa masa, don wannan ai mai sauƙi ne. Afra ai ta mu ce, muna good time da ita. Bai yi sanya ba ya je gidan Gireni ya samu Anta Afra. Bayan ta yi masa tarba mai kyau suka gaisa, ya bayyana mata abin da yake ciki. Ta yi murmushi ta ce, "Kar ka je komai, kamar an yi an gama, ai ka yi sa'ar mata wallahi. Ba za ka yi da na sani ba, don Kisina na da kirki." Nan ta shiga zuba masa abin da bai tambaye ta ba. A ranar ta kira Kisina a waya ta yi mata bayanin saƙon Jabir. "Wallahi Anta Afra ina jin kunyar Jabir." Ta yi shiru tana zancen zuci. Na ita yanzu yadda za ta koma gidan Muradi take.
Mun yi shiru daga kina jin kunyarsa, shi surukinki ne da zaki ce kina jin kunyarsa shikenan, amma dai ya bani lokaci kaɗan, dan Allah kar ki wulaƙanta shi saboda yana tsananin son ki, gashi na yabe ki sosai, kar ya ga saɓanin rashin tarbiyyar ki. Ki kwantar da hankalinki, ki fita harkar Muradi. Dan na lura so yake ki koma gidansa, kuma abin da kika san ba zai yiwu ba ne, kin san yayi ni miki nisa, ki saurari Jabir ko bai zama mijinki ba. Dan Allah dan Annabi ki so shi. Ki san duk abin da ya faru da ke a baya, amma ya ce ya ji ya gani, so dan Allah kar ki wulaƙanta mutumin nan. Ki suna ina son ki, na roƙe ki kar ki wulaƙanta shi. Kin yi shiru kina ji na baki ce komai ba. Zan da yi tunani, ki bani wani sati. To shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Suka yi sallama. Wajen kwana 4 da zuwan Jabir ya sake lalubo Anta Afra. Tana ɗauka ce, Afra, ya kwana biyu, wai ya alƙawari na? Ya kamata ki yi mata magana, idan kin mata bata amince ba, dan Allah kar ma a ja doguwar magana. Kuma ba sai kin faɗa min ba. Ta ce kaɗan ƙara haƙuri, ta ce a bata sati, sauran kwana 3 mu ji mai ta yanke. Oke, na baki wuƙa da nama. Kai addu'a Jabir, Allah ya sa ta so ka sha biki a kai maka amaryarka Kaduna. Murmushi yayi cike da jin daɗi ya ce, kamar kin sani gaskiya Kaduna za a fara kai ta ta zauna da Hajiya ta, daga baya sai ta dawo Lagos mu ci gaba da zaman mu. Ai hakan yayi daidai ko? Ta je sai ta dawo Lagos. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a tsakanina da ita. Wallahi serious nake magana, ina son Kisna sosai. Ina son na ji ta amince, wallahi babu maganar wasa, shi yasa nake ta addu'a, na daɗe ina son aurenta. Amma ina ta addu'a Allah ya zaba min abin da ya fi alkhairi a tsakanina da ita. Wallahi Afra, ban san meye go ranki ba idan maganar nan ya tabbata. Ban san wani irin kyauta zan miki ba, kyautan ki sai na yi nazari na ga me ya dace da ke. Ya karasa maganar yana dariya. Zan yi komai akan shawo maka kanta, ni ba sai ka bani komai ba, ka aure ta ma ka gama min komai wallahi. Ai duk ran da ta amince sai na yi karamar walima. Cikin satin Anta Afra ta damu Kisna da batun Jabir, ba don ranta ya so ba ta ce ta amince. Na haka cikin sauri ta ɗauki waya tana ihun murna, ta soma kiran layin, sai na ɗauka ta ce, Jabir, ta amince, ta amince. Allah sarki Afra, dan Allah karki sa na a kwando, karki sa na a ciki kira ta yana, karki sa na kasa bacci da daddaren nan. To alhamdulillah, in dai Allah ya sa da gaske ne wannan albishir, wallahi da gaske ne ta amince. Alhamdulillah Afra, gaskiya kin yi jihadi. Allah ya sa ki gama duniya da lafiya. Ina godiya sosai, sai na yi nazarin kyautan da zan miki, na shiga na fita na zagaya gari in ga wani kyauta ne ya dace da ke. Saboda haka Allah ya sa har a cikin zuciyarta ta amince da wannan karɓar. Ba dai kin cika ta da daɗin baki ba ne yasa ta yi saurin amincewa ba. To koma dai menene, na gode sosai, har yanzu dai amanar na hannunki. Na gode, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya zaba miki miji na gari mai amana, mai gaskiya, mai tausayi, mai ilimi, wanda ya san ya kamata, wanda ba za ki sha wahala ba, wanda ba zai ci mutuncin ki ba, wanda zai riƙe amanar ki. Na gode. Yana gama fara
Faɗan haka ya kasa kiran yana shafa kirjinsa cikin tsananin jin daɗi. Afra ta kwaɓa baki, wahalallen banza, ai ni ko kuɗin auren nata ma sai na biya ka muddin auren zai tabbata. Ni buri na bai wuce na ga Kisna a gidan wani ba. Kisna na zaune da yammacin ranar Asabar Jabir ya kira wayar ta ɗauka, na nauyin ajiyar zuciya ya sauke ya faɗa mata gashi a haraban gidansu. Jiki a sanye ta gyara shirin da ta fita aiko, yana ganin ta ya sakar mata murmushi, sannan da fitowa sarauniyar mata. Ina yini, lafiya lau sarauniyar mata, matar da bata da kishiya a duniya. Ta yi shiru tana jin sa yana zuba surutu. Ta kai dubanta ga agogon hannunta, ta ga har ta yi minti 30 a tsaye. Ta yatsa na fuska ta ce, zan shiga gida. Ta yanzu gimbiyar mata, ki dan kara min minti 30 mana, kin ga kin yi awa ɗaya kenan. Akwai abin da zan yi ne, ta faɗa cikin damuwa. Na ma gode da wannan minti 30 ɗin, sai yaushe kenan? Ya tambaye ta yana tsare ta da ido. Ka bari ko zuwa bayan bikin Madani. Zaro ido yayi waje yana ta bikin da sauran wata ɗaya nan gaba. Yanzu adalci ne na zauna har sai bayan wata ɗaya sannan zan ganki? Gaskiya ba zan iya ba, zan zo wani sati. Bata masa musu ba, ta yi masa sallama ta shiga cikin ranta babu daɗi. Kallon fuskar ta kaɗai ya isa mutum ya fahimci tana cikin damuwa. Lafiya momi? Ta tambaye ta cikin kulawa, ta ce, babu komai momi. To daga ina yake? Yayi Jabir ne ya zo. Tana gama faɗar haka ta shige ɗakin ta. Iya tashin hankali ta shiga, tana son tambayar momi me yasa ba su faɗa wa Muradi cewar su aron 'ya'yansa ba ne, ko ta samu sassauci daga gare su, amma tana jin tsoro. Washe gari ko breakfast ba ta yi ba ta ga kiran Jabir. Ta yi shiru tana kallon wayar a dalilin Muradi da ke zaune a kan dining area yana karyawa tare da su Aryan, har sai da ya kira sama da sau 20 bata ɗauka ba. Mummy ta ce, wai wa ke kiran ki ne? Ki ɗauka mana. Mummy, Jabir ne, wai so na yake, ni kuma ban san me zan ce masa ba wallahi. Ta yi maganar tana satar kallon Muradi ta ga ya reaction ɗinsa zai yi.
Sai dai babu abin da ta gani akan fuskarsa sai zallar bacin rai, don nunawa yayi ko a jikinsa tamkar bai ji abin da ta ce ba. Mami ta ce, "Jabir ɗin?" Kisina ta gyaɗa mata kai alamun i. Kar da yake wulaƙanta shi, Allah dai ya tabbatar da alkhairi, ai mutumin kirki ne Jabir, ga kamewa. Momi na cikin magana kiran sai ya sake shigowa. Tana ɗauka sauke nauyin ajiyar zuciya, ta yi saurin cewa, "Sorry, ka yi haƙuri." Wani irin abu Muradi ya ji ya tsaya masa a ƙahon zuciya, da ƙyar ya haɗiye wani miyo da ya tsaya masa a makoshi. Cin ya ja tsaki a cikin ransa ya ci gaba da abin da yake, yana jin haushi don bai san dalilin sa na jin wani abu ba. Jabir da ke zaune ya koma ya kwanta ya ce, "Shikenan, na haƙura sarauniya, amma an jima zan zo, don Allah ko da wasa kar ki ɓata lokaci kafin ki fito, dan a matsa nake na ganki, wallahi ina tsananin son ki sana, idan na rasa ki mutuwa zan yi." Ta miƙe ta yi hanyar kicin tana cewa, "Insha Allah ba za ka mutu ba." Karab sai cikin kunnen Muradi, "Na gode ma ya tabi, insha Allah." Nan suka buɗe shafin hira, magana take amma gabanta da jikinta rawa yake, sai dai ko da ta juyo tana kallon cikin falon bata ga alamun Muradi ita yake kallo ba. Ta ci gaba da waya da shi kafin su yi sallama. Ta fito ta yi breakfast, ta koma ɗaki ta ci gaba da tunanin da ya sarƙafi zuciyarta. Wallahi bayan zazzafar soyayya har sha'awarsa take ji, ita bata ma san tana da tsananin sha'awa ba sai a wannan lokacin. Komai da ya gabata da ya mata yake. Da daddare Kisina ta yi kwalliya, ta shirya cikin atamfar ja mai yellow flower, ta ɗauko mayafi yellow ta yafa. Ba wani kwalliya ta yi ba, iya powder ne sai white lips, ta fesa ilahirin jikinta da turare. Ta shiga ɗakin Momi ta iske ta tare da Muradi yana kwance flat akan gadonta, yayin da Aryan da Arif ke kwance a jikinsa. Kunnensa manne da waya wanda yake nuna alamun shi da budurwarsa ce. "Momi, zan fita gurin Jabir." "To shikenan, ki gaishe sa." "To Momi, sai na dawo." Tana juyawa tunin suka sauko suka biyo ta, ta riƙe hannunsa suka fita. Muradi kamar ya tsaida ta ya ƙwace yaransa, amma ya share. A daidai wannan lokacin aka fara shirye-shiryen bikin Madu, domin saura sati 2 kacal ya rage. Tun safe Jabir ya zo gurin Madu ya kawo masa invitation, dan shine ya buga. Suna zaune a ɗakin Madu suna rubuce-rubuce. Cikin wannan satin Nawal ta dira a ƙasar saboda bikin Madu. Har gida ta zo gaishe da Momi tare da Muradi, kuma lokacin ta ga twins, lalle kam sun yi kama kamar yadda ya faɗa mata. Babu wanda zai ce ba yaransa ba ne. Da za ta wuce ta ba wa Momi cek na naira miliyan 5 matsayin gudunmuwarta, sannan ga akwati guda biyu na tsarabar ta. Momi ta ji daɗi sosai har ta ba gidan ba su haɗu da Kisina ba. Ranar dinner Jabir da kanshi ya nemi mai makeup ya kawo wa Kisina, ta tsara ta sosai, ta yi kyau cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga black mai stone yellow. Ta yi kyau sosai. Da kanshi ya zo ya ɗauke ta zuwa gurin dinner, ba ta tsaya ɗaukar yaran ta ba don ta san suna gurin Muradi. Suna tafe ita da Jabir suna hira har suka shiga hall, ya haɗu sosai. A hankali ta hango Muradi cikin mutane, shi ma shadda baka, ta sake kallon jikinta ta kalle shi. Anko dai suka yi gefen sa, wata da bata san ko wace ce ba ta soma tako a hankali. Nan idanun mutane yayi ca a kanta, shi kansa Muradi sai da ya dago ya kalli inda take, saboda ganin hankalin mutane ya raja a kai gaba ɗaya ya raina shigar jikin Nawal da ke kusa da shi. Twins na hango uwarsu suka yi gurinta suna kiranta. Nan take Nawal ta fahimci wace ce ita. Na haka ta sha jinin jikinta tare da sa'ayar tambaya a zuciyarta, ta yaya mai mata irin wannan zai ce ya haƙura da ita har abada? Kwata-kwata ƙwaƙwalwarta rusa ɗaukar wannan maganan ta yi. Gara kawai ta zo ta yi mai yiwuwa ta aure sa kafin ya canza tunaninsa a kanta. Hall ya cika makil da mutane, amarya da ango suka fito bayan sun koma mazauninsu. Momi ta shiga fage da ƙawayenta cikin anko iri ɗaya. Lokacin da aka kira Momi fili, Nawal ta buɗe jaka ta fito da dubu ɗaiɗai ta ɓalle ta shiga liƙa mata. Nan fa MC mai suna Thomas ta fara shishigi da neman suna. Ganin ruwan kuɗi da Nawal ke liƙa, nan take ta shiga kiran sunan Nawal. Wannan da alamun 'yar gidan arziki, ta gaji arziki. Nan da nan guri ya ɗauki shewa, Muradi ya shiga liƙa Nawal dollars tamkar haƙosu yake. Nan fa hall ya ruɗe da ihun jama'a. Kisna ta yi shiru akan kujera zaune ta dukar da kanta tunda ta kalli Nawal sau ɗaya bata sake marmarin kallon ta ba, ta dinga jin wani iri. A ƙarshe ma sai da ta zubar da hawaye yayin da Afra ke kusa da ita ta dafa ta tana ta, "Lafiya Kisna?" "Lafiya kuma zaki tambaye ni Anta Afra? Na fi cuci kaina, na yi rashin mijin da ba zan taɓa samun irinsa ba wallahi. A yanzu jin zuciyata nake tamkar ta buga saboda tsananin ƙaunar Muradi. Ina son koma gidansa na rayu tare da 'ya'yana. Ki taimake ni kamar yadda kika saba." Kai Kisna, zuciyarki na da shirme. Daga ganin ana wasa da kuɗi, wallahi tun kafin wannan na fi shekara ina jin son shi na yawo a jinin jikina. Ni dai ki taimaka min kamar yadda kika saba. Kar ki damu, insha Allah ki kwantar da hankalin ki cire sa son shi a ranki, dan gaskiya ni ba ni da abin da zan yi. Har aka gama taron aka watse bata sake tashi ba. Ko da Jabir ya maida ta gida, ko tsaya sauraron shirmansa bata yi ba, dan san maganarsa ba ta masa daɗi. Sai dai ta yi wa kanta alƙawarin ta daina wulaƙanta duk wanda zai ce yana son ta. Washe gari ranar Sande aka ɗaura aure, aka kai amarya gidan mijinta.
Duk yanda ta so take da Muradi yaƙi, idan haka cike da tawakkali da yarda da ƙaddara Kisna ta mika dukkan lamarinta ga Allah. A yanzu kam ta sanya Muradi ne kawai cikin addu'o'inta kamar yadda Anti ta shawarce ta, domin yanzu tausayin kanta ne fal cikin zuciyarta. Tana ji a cikin zuciyarta ita ce sanadin da ya afka cikin mummunar tsanarta. Abu guda ne ta kasa, shine komawa walwalarta, saboda tunaninsa ya hana ta gaba ya hana ta baya. Ta barbaranta cewa za ta ci gaba da haƙuri ta ke jiran lokacin da Ubangiji zai musanya mata da mafi alkhairi. Ga mafi alkhairi nan kin samu, Jabir yana son ki karɓi soyayyarsa da hannu bibbiyu. Take ta amincewa da zuciyarta za ta bashi dama ta yi aurenta ta huta kafin Muradi ya riga ta. Kofar falon Momi ta tsaya ta yi nokin daga ciki. Ta ji Momi ta tambayar waye, ta amsa mata sannan ta mata izinin ta shiga. A bedroom ta tarar da ita tana gyaran wardrobe ɗinta saboda bakin da suka zauna a ciki lokacin biki. Sannu da aiki Momi. Yau mama na. Sannu Momi. Ai da kin kira ni na miki aikin, na ga kina bacci mama na, shi yasa. Shikenan, bari na karasa miki. Ta shiga ta Momi. Bayan sun gama ta ce, "Momi, me za a dora? Na ga yamma ta yi." Tana goge kan mirror ta ce, "Ki dafa mana jollof ɗin rice and beans. Shi kuma Muradi idan ya tashi a baccin sa ya zo ya faɗi abin da yake so." "To Momi," ta amsa tana shirin juyawa ta fice. "Tsaya ki tashi yaran nan ku tafi da su baccin yamman, bana so. Za su hana ni aiki Momi, zan je na ɗaura ai kuma yayi wuri a ɗora shi yanzu." Momi ta dakatar da ita tana tashin su Aryan kaɗan kaɗan suke watsa idanuwansu har suka watsake suka shiga zuba wa Kisna surutu. Kisna bata shirya kallon ƙofar ɗakin Momi ba, amma dole ta yi haka. Sallama aka yi cikin wata irin murya mai cike da daɗi da kwarjini wadda ke bayyana cikar haiba da halittar mamallakinta. Sakan ɗaya da yin sallamar kamshi ya baibaye ɗakin Momi, duk da cewa an ɗan turo ƙofar ne kaɗan, mai shigowar yana bayan ƙofar daga waje, bai kai ga shigowa ba. Hannun wanda ya buɗe ƙofar mai ɗaure da agogon diamond ne kawai da rabin jikinsa ake iya hangowa. Take ta fahimci kowa nan take gaban ta ya soma doka da sauri da sauri karasa shigowa, fuskar sa ɗauke da murmushi. Su Aryan na ganin sa suka soma rage-ragen saukowa, ya ɗauki Aryan ya ɗaga sama yana masa wasa. Wani sanyin daɗi ya mamaye zuciyar Kisna, ta ji ya sake shiga ranta. "Sannu da zuwa ɗana, tun ɗazu nake son kiran ka na tambayar ka abin da zaka ci, amma na san kana can kana bacci." "Kamar kin sani uwata, bismillah ka zauna dan albarka," ta yi magana tana kallon sa, fuskar ta kunshe da murmushi. Ya soma tafiya a hankali yana ba da step kanta da ke sunkuya ƙasa ya bata damar karewa zarazaran yatsun kafar sa mai ɗauke da zarazaran yatsu masu rufe da kumba saman kowannen su kallo yatsa. Kwance yake da gashi yana sanye cikin wando da riga farare sal. Murmushi yake faɗin, "Duk lokacin da kika so kira na, ki kira na kawai, karki la'akari da bacci na, bana son hakan ya haddasa miki jin ɓacin rai." "Ba zan zama ba, amma bana jin daɗi yadda baka break a gida. Gashi kullum sai mama na ta shirya maka haɗaɗɗen break, amma baka samun daman ci." Ya tsina fuska, "Da dai ki ce ke kike yin girkin, hakan zai sa na rage lokacin bacci na na hanzarta, dan bana son ina musun daddaɗan breakfast ɗinki, saboda na tabbata kin fi kowace mace a duniya iya girki mai daɗi. Kamar abincin ki jiya." "Wallahi Momi na ƙoshi fa, amma saboda daɗin sa na kasa daina ci." "To ai ga mai girkin nan yanzu a gidan nan, bana komai sai ka mata sannu da ƙoƙari," ta faɗa tana nuna Kisna wadda ke da sakara a gurin. Zuciyar na wani irin bugawa da matsanancin ƙarfi. Dan kallo ɗaya da ta masa ta kasa yi masa na biyu saboda tsananin kwarjini da kamala tare da cika ido. Duk wani kyawun ta da take ji ana faɗa na Muradi ya zarta nata. Don muddin ta sake mallakarsa a rayuwarta, tabbas za ta hana sa fita zuwa ko ina, saboda fitar ba ƙaramin haɗari ba ce a tattare da ita. A ɗan wulakance ya kalle ta kamar daga ya ga kashi, yayin da ita kuma har lokacin kanta na sunkuye. Ya kasa buɗe bakin sa yi mata sannu da Momi ta ce, don har abada baya ƙaunar abin da zai sa su yi musayar yawo. Bare wani sannu, shi wallahi da ya san ita ke girkin ba zai ci ba. Tunaninsa Momi ce, ganin bai da niyyar cewa wani abu ya sa ta ɗago a hankali ta ce, "Ina yini?" "Lafiya," ya faɗa a taƙaice yana wasa da yaransa. Momi kamar zai yi kuka don wallahi dan tausayin Kisna, amma ya za ta yi? Ita ce ta jawo komai lokacin da aka yi ta cewa ta yi haƙuri ta zauna, da ta haƙura da yanzu tana ƙarƙashinsa. Wacce Momi da ke tsana tsakani ba zai amsa mata ba, don gaba ɗaya ta fitar a ransa baya ƙaunar ya buɗe idanuwan shi ya ganta. Ya tsina fuska tare da juyawa alamun yana son fita. Sai ina kuma yana ci gaba da ɗaga yatsunsa yana tura hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa. Kana ce gurin sa bin Momi, amma ba zan jima ba, ki shirya min abinci, amma da kanki, bana son abincin wasu dan Allah. "Insha Allah zan maka, wannan kwalliyar ta yi maka kyau sosai." Ya dan tsaya tare da juyawa yana duban Momi. "Gaskiya na faɗa, ka yi kyau kamar sabon ango." Ta karasa gaban tana duban sa tana duban Kisna. "Momi, tun da kin yaba har gidan su Nawal zan karasa. Kai yaushe za a je a saka rana ne? Ni fa zaman nan naka ya fara isa ta. Gaskiya ya dace ka ijiye mace. Zancen gaskiya ba na son ka ci gaba da zama haka tunda kana son Nawal tana son ka, ai sai yi ko." Momi na gama na magana.
Kisna na kukan zuci, zuciyarta na tsinkiya kamar ta ce Momi ta yi shiru ta daina batun auren Nawal. Murmushi Muradi yayi mai dan sauti. Momi ta ɗauki turaren da ta karasa har inda yake ta sake fesa masa tare suka fito. Muradi na gaban Momi na bayansa da yara. Yayin da Kisna ke ɗaki tana kuka, ya sa kai ya fita. Bayan minti 5 Momin ta dawo ɗakin inda Kisna ke zaune tare da yin tagumi. Ya kuma kika zauna? Ki shiga kicin ki fara aikin ki. Momin, baki ji abin da ya ce wai baya son nawa ya fi son naki. Ke rabu da shi, ai zai ji tunda ba zai gane wanda yayi ba. Bata yi musu ba, ta tashi ta shiga. Tunda ta shiga kicin din bata fito ba sai da ta kammala girkin. Ta fito ta shigewar ta ɗaki ta kwanta cikin tsananin tunanin. Jabir ya kira ta. Ta ɗauka, ina son na turo a yi maganar auren mu, kin ki cewa komai. Ka turo kawai, shine abin da ta faɗa masa. Ta kasa kiran. Ya boyar da kallo, san baya gane kanta da gindinta. Wata rana ta nuna tana son shi, wata rana ta nuna kamar yana da damunta. Shi dai kuma menene zai tura neman aurenta tunda ta ba shi dama? Har 9 na dare bata fito ba sai da Momi ta shigo. Mama na, ai ba za ki fito ki ci abinci ba, kin zauna a ɗaki shiru, lafiya dai ko? Lafiya Momi, na koshi ne, sai an jima ko gobe zan ci. To fito mu hira, bana son kina zama ɗakin nan ke kaɗai. Sai tunani ya tsarkafe ki, babu gaira babu dalili ciwo ya kama ki. Na fi son ki dinga sakin rai. Ba a cika sati ba Jabir ya turo iyayensa aka tsaida maganar aure nan da wata 3 masu zuwa. Ranar Kisna ta yi kuka kamar za ta mutu, ta dawo tamkar mahaukaciya. Ta runguma 'ya'yanta, ina tsananin son mahaifinku, ina son na kuma ƙarƙashin inuwarku. Ku taya ni addu'a yara na, ta yi maganar tana kuka. Duk da ta san ba za su fahimce ta ba. Wayyo Allah, ba na son Jabir. Ta dai amsa masa ne kawai idan ta san suna za su a ce ta yi auren. Shi kuma Muradi ba ta gaban sa, hasali ma ko gaisuwar ta baya amsawa. Nan ba idanuwan mutane ba ne. Idan ma ya amsa mata, zai amsa ne tamkar wanda aka tilasta. Hakan san bai mata daɗi, irin wulaƙancin da yake mata. Laifi ne ta san ta yi masa, ya bata damar da za ta roƙe sa yafiya, ta san babu haƙƙinsa a kanta. Yaƙi Muradi na jin an saka ranar auren Kisna har tana cewa da yaranta za ta tare. Ya yi sallama a bakin ƙofar Daɗi, aka ba shi umarnin shiga, ya iske Daɗi zaune. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.